Zai ɗan damu ko
A ba ku ai mai ƙasa da ita. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. زامي درسي na 78 a cikin karatunmu na Riyadus Salihin na al-Imam Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, yau 12 ga watan Rajab, hijira ta 1444, wadda ta yi daidai da 3 ga watan biyu, shekara ta 2023 ta miladiya. Muna cikin babun raja, babun wato ƙauna. Mun yi darasi biyu a cikin wannan babi, biyu ma har da ɗan rabi za a ce. Yau za mu tashi hadisi na 421 a cikin wannan babi. Ya ce wa anhu, kuma daga gare shi dai shi Abu Huraira wanda ya ruwaito hadisin da ya gabata, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, fi ma yahki an rabbi, cikin abin da yake hikaitowa daga ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, wanda alkhairansa sun yawaita kuma ya ɗaukaka. Qal, ya ce aznaba abdun zamba, wani bawa ya aikata wani zunubi. Faqal, sai ya ce Allahumma ighfirli dhanbi, sai ya ce Allah ka gafarta mun zunubina. Faqal Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce aznaba abdi dhanba, bawana ya aikata zunubi. To ya ce bawana, to yawa san yadda za a yi da waɗannan abubuwan ba. Na'am, ya ce faƙalar Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce aznaba abdi zamba, bawana ya aikata zunubi. Fa'alima annahu rabb anna lahu rabban yaghfiru dhanb, sai ya san cewar yana da Ubangiji wanda yake gafarta zunubi, wa ya'khudhu bi-dhanb, kuma yake yin azaba saboda aikata zunubi. Thumma ad, sannan ya sake komawa, fa aznab, yayi zunubi, ya aikata zunubi. Faqal, sai ya ce ai rabbi ighfirli dhanbi, ya Ubangiji na ka gafarta min zunubi na. Faqala tabaraka wa ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce aznaba abdi dhanba fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanb wa ya'khudhu bidhanb. Sai bawana ya aikata zunubi, sai ya san cewa yana da wani Ubangiji, yana da Ubangiji da yake gafarta zunubi kuma yake yin azaba saboda aikata zunubi. Thumma ada fa aznab, sannan ya koma ya sake aikata zunubi. Faqal, sai ya ce ai rabbi ighfir li dhanbi, ya Ubangiji na ka gafarta min zunubi na. Faqala tabaraka wa ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce aznaba abdi dhanba fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanb. Bawana ya aikata zunubi, sai ya san cewa Yana da ubangiji da yake gafarta zunubi, wa ya'khudhu bidhanb, kuma yake yin azaba saboda aikata zunubi. Qad ghafartu li abdi, na gafarta ma bawana, falyaf'al ma sha, ya aikata abin da ya so. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi an haɗu a kansa, Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala, falyaf'al ma sha, ya aikata abin da ya so, ai ma dama yaf'alu hakaza, matsawar yana aikata haka. Yatubu wa yatub, yuznibu wa yatub, aghfiru lahu, yayi zunubi ya tuba, ni kuma sai in gafarta masa. Fa inna taubata tahdimu ma qablaha, domin tuba yana rushe abin da ya gabace shi. Wannan hadisi yana daga cikin al-ahadith al-qudsiyya, wato hadisai, hadisi qudsi shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ruwaitowa daga Allah jalla wa ala, wanda shi ba Qur'ani ba ne, amma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito shi daga Allah. Kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa daga Allah, imma abin da zai ji ne mubasharatan tsakaninsa da Allah jalla wa ala ya masa wahayinsa, ko a cikin bacci ko a farke, ko kuma da wasiɗar mala'ika Jibril, ko kuma da abin da Allah zai jefa a cikin zuciyarsa. To daga cikin sigoginsa shine wannan, fi ma yahkihi an rabbihi, a cikin abin da yake hikaito shi daga ubangijinsa. Daga cikin sigoginsa kuma a ce fi ma yarwihi an rabbihi, daga cikin abin da yake riwayarsa daga ubangijinsa. Ko kuma kawai ya ce qala qala Allah ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce. Shi bambancinsa da Alqur'ani, ba za a iya tilawarsa ba, amma shi ma zancen Allah ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ce Allah ya ce ba bayan kuma ba zancen Allah ba ne. Lafazin da ma'anar duk na Allah ne. Waɗansu suna cewa hadithul qudsi shine wanda yake lafazin da, wato lafazin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, amma ma'anar daga Allah yake, sabanin Alqur'ani da lafazin da ma'anar daga Allah yake. To malamai da dama sun gyara wannan, sun ce wannan kuskure ne. Lafazin da ma'anar duk daga Allah yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi riwayarsa haka yayi ji daga Allah. To sai dai bambancinsa da Alqur'ani, shi Alqur'ani za a iya ruwaito, ba a riwayarsa da ma'ana, amma hadithul qudsi masu ruwaya za su iya ruwaito shi da ma'anar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba lallai da lafazin ba. Amma shi ɗin ma wanda akwai wanda yake za su kirawo shi, za su ruwaito shi sosai da yanda yake da lafazinsa. To a fa'idar alhadithul qudsi, tare da cewa dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wahayi ne daga Allah, wato sanar da mu kusancin Allah gare mu, cewa gashi Allah yana yin magana gare mu da wasiɗar manzansa sallallahu alaihi wasallam. Domin kamar wannan ana gaya mana abin da yake faruwa ne tsakanin bawa da ubangijinsa a koyaushe ya aikata zunubi. A nan Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa bawa ya aikata zunubi, sai ya ce Allahumma ighfirli dhanbi. To wannan ya nuna ɗaya daga cikin sigogin istighfari kenan. Ɗaya daga cikin sigogin istighfari, Allahumma ighfirli dhanbi, Allah ka gafarta mun zunubi na. Kuma shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sigogin istighfari akwai wannan, duk da yake da ƙari, Allahumma ighfirli dhanbi diqqahu wa jillahu, awwalahu wa akhirahu, sirrahu wa alaniyatahu, kamar yadda ya zo a cikin Muslim. Allah ka gafarta mun zunubi na, siririnsa da babbansa, na farkonsa da na ƙarshensa, bayyanannensa da boyayye. To amma daga dai cikin sigogin zunubi yayin da mutum ya aikata, ka ce Allahumma ighfir li dhanbi. To Allah tabaraka wa ta'ala yayin da mutum yayi haka, to ga abin da Allah yake faɗa. Wannan kuma yana faruwa kenan da duk bawa yayin da yayi zunubi. Allah zai ce bawa na ya aikata zunubi, kuma ya san cewa yana da ubangiji da yake gafarta zunubi kuma yake ruko ya azaba saboda aikata zunubi. Wato ma'ana bai tuba ba sai dan saboda saninsa da wannan. Tunda inda ba dan cewa ya san cewa Allah yana gafarta zunubi kuma yana ukuba akan zunubi ba, sai ya tafi babu tuba. Amma wannan sanin nasa cewa yana gafarta zunubi Kuma yana yin azaba akan aikata zunubi, shi yasa shi yake tuba, shi yasa shi ya tuba. To wanda yake wannan yana daga cikin abin da bawa ya wajaba ya kulla a cikin zuciyarsa yayin da yake tuba daga zunubi, cewa babu mai gafarta zunubi sai Allah, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a cikin suratu Ali Imran: wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Wanda idan suka aikata alfasha ko suka cuci kansu da aikata abin da Allah baya so, zakarullah, sai su tuna da Allah, sai su nemi gafarar zunubinsu. Waye yake gafarta zunubi ba Allah ba? To kasancewa babu wanda zai maka wannan gafarar ba Allah ba, la annabi wala shehi wala wani, ba wanda zai gafarta zunubi sai Allah. To shine ya san bawa ya san cewa babu mai gafarta zunubi, ya san cewa yana da ubangiji da yake gafarta zunubi. To wannan daga cikin sifofi na rahmaniya, na tausayin, na rahamar Allah, kasancewa Allah ubangijinka tare da girmansa da ɗaukakarsa, to mai gafara zunubi ne, mai gafarta zunubi ne, kuma yana yin uquba akan zunubi. Ma'ana in baka tuba ba, Allah yana yin uquba, yana kamun Allah ko mai tsanani ne. Wala yufiqu wathaqahu ahad, babu mai damƙa irin damƙar Allah. Wato ka ji tsoron damƙar da Allah yake, musamman ka halarto irin yadda Allah maɗaukakin sarki yayi uquba ga waɗanda suka saba masa, in ka ji irin ba haka uqubar ubangijinka take, ruƙon damƙar ubangijinka take idan ya kama alƙaryatu alhali suna zalunci. To ka san wannan, zai aikata abin da ya so matsawar dai yana tuba, matsawar yana tuba baya ci gaba akan sabo, zai dawo ya tuba. To kuma tuban da ake nufi tuba sahihi, tuba sahihi, ba tuba wanda kawai zaka faɗa da baki ba, tuba wanda zai kai har zuci kan cewa haƙiƙa kayi nadamar abin da kai, kuma kayi alƙawari, kayi azama akan ba za ka sake komawa ba. To sai dai saboda ɗan adam, Allah ta'ala kamar yadda ya ce wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutum mai rauni. To yana daga cikin raunin ɗan adam ɗin irin wannan, kayi ka ce ba za ka sake ba, ka sake komawa. Tuban muzuru, tuban muzuru. To amma tuban muzuru, ai muzuru yana tuba ne? Dawowarsa ai bai tuba ba tun farkon. Saboda haka a gaskiya a kamanta wannan abin da dan akan abin da wannan muminin yake da tuban muzuru, ba ai ma mumini ya adalci ba. Dan shi muzuru ba tuba yake ba. Shi yawa shi ko mumini da gaske tuban yake, sai dai saboda rauninsa sai ya zo ya rinjaye shi, raunin san rai da tasirin shaidan a kansa sai sake komar da shi ya zuwa ga abin da yayi ma Allah alwashin cewa ba zai sake ba, sai sake yi. To shi kuma Allah cikin rahamarsa, saboda ya san raunin ɗan adam, shi ya halicce shi, shi ya san rauninsa, sai ya ce matsawar dai bawa na yana haka, to ya aikata abin da ya so in dai zai tuba, tuba sahihi. To ga wannan buɗe ƙofar raja'i ne kan cewa dukkan abin da ka aikata kada ka yanke ƙauna, kada ka tsauka cewa ko da ka yi tuban muzurin, dan akwai lokacin da za a yi ɗin tuban muzurin, wato mutum ya yi ɗin ya aikata, amma can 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 a can da zurfi da baya so ko zuciyarsa baya so ya gaya ma cewa yana tunanin dai zai ɗan ƙara, har zuciyarsa ba zai yadda ta sani ba, yana tunanin zai ɗan ƙara. To ga wannan shine tuban muzurin. To ko kai tuban muzurin, in dai zaka tuba ɗin hakikatan, kai tuba ingantacce, to ƙofar tuba a buɗe take daga Allah. Kar ka taɓa yanke ƙauna, kar ka taɓa yanke ƙauna duk irin abin da ka aikata. To wannan yana daga cikin ahadithur raja, hadisai da suke ba mutum ƙauna akan cewa ƙofar Allah maɗaukakin sarki ba a rufe ta, a buɗe take, kuma yana karɓan bayinsa yayin da suka dawo zuwa gare shi. Saboda shi Allah at-tawwab ne, mai karɓar tuba. Ana daga cikin karɓar tuban cewa ba zai kore ka ba, ba zai kore ka ba, ba kamar ɗan adam ba ne ce haba kayi kayi ka sake, kayi ka sake, zaka yi wasa da hankali na ne. Shi Allah ba haka yake. Na'am. Wa anhu, daga Abu Huraira qal, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantsi da wanda raina yake hannunsa, law lam tuznibu, da ba ku aikata sabo ba, la dhahaba Allahu bikum, da Allah sai ya tafiyar da ku. Waja'a bi qaumin yuznibuna fayastaghfiruna Allah ta'ala fayaghfiru lahum.
Da sai ya zo da waɗansu mutane da za su rinka aikata zunubi su nemi gafara Allah ta'ala, shi kuma Allah ya gafarta musu. Rawahu Muslim. Wato kar ka taɓa suranta cewar za a yi duniya da ba a saɓo, domin inda ba a saɓo to Allah zai kawo da waɗanda su za su yi saɓon su nemi gafara Allah, saboda daga cikin sifar Allah al-Ghafur ne. To al-Ghafur ba zai yi gafara ba sai an samu masu laifi sannan ya musu gafara. Saboda haka laifi yana daga cikin ɗabi'ar ɗan adam sai yayi. Saboda haka ka daina tunanin kan cewar wai cewar za ka kasance baka taɓa saɓo ba. Shi ne dai ya zama to wannan shine hadafinka. Hadafinka kai istiqama baka saɓo, hadafinka kenan. To a cikin wannan, amma idan saɓon ya afku, kada wannan ya sanya maka kunci da ɓacin rai, ka ce wata ka soma cewa ai ƙarshen ta ma duk munafunci, duk munafiki ne ni, ai munafunci ne kawai duk abin nawa ma, yaushe ma zan tsaya, inda da gaske ne nake yi da ya za a yi na yi na sake yi na yi na sake yi. Shikenan sai a wannan ya sanya ka ka sangarce, sai ka fada cikin aljihun shaidan. Dama abin da shaidan yake so kenan. A'a, kada ka taba tsammanin cewar maksudin cewa zaka zamanto tsarkakakke yanda har baka laifi. Domin da zaka zamanto a haka, da duk duniya za su zamanto a haka, to da Allah ya canza halittar, ya zo da wanda za su yi zunubi su nemi gafara Allah, shi kuma ya gafarta musu. Saboda Allah yana son ya yi gafara, to kuma ba zai yi gafara ba sai an yi sabo. Ko da ka sani, ko da abin da baka sani ba, ka yadda kan cewa kana yin abin da ba daidai ba don ka nemi gafara Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman gafarar Allah daga abin da ya sani da abin da bai sani ba, da abin da ya aikata da abin da bai aikata ba, kamar yadda ya zo shi ma a cikin Sahih Muslim: Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma amiltu wa ma jahiltu wa ma Allahumma ighfirli ma a'lam wa ma la a'lam wa ma a'mal wa ma lam a'mal. Ka gafarta min abin da na sani da abin da ban sani ba, da abin da na aikata da abin da ban aikata ba. Dukkan nemi gafara Allah daga wannan. To wannan shi ma yana daga cikin ahadithur raja, cewa kada ka taɓa tsammanin cewar dan ka aikata laifi wannan ka zamanto wato wani ƙaramin shaidan. A'a, cewa wannan sifar ka ce ta ɗan adam mai zunubi, sai ka nemi gafara Allah, kuma Allah Maɗaukakin sarki yana son masu neman gafararsa ya gafarta musu. الحديث الثالث والعشرين بعد 400، حديث ندري هدو دا 23. وعن أبي أيوب، دقى أبو أيوب الأنصاري. أبو أيوب الأنصاري شيني mai masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farkon zuwansa Madina. Ya zaunar da shi a gidansa sai da ya yi wajen wata 2 kafin nan an gina ɗakunan matansa, sannan ya koma ya tare. Abu Ayyub al-Ansari shine ya sauke Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, yace: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace: laula annakum tudhnibun la khalaqa Allahu khalqan yudhnibun fayastaghfiruna fayaghfiru lahum. Yace da ba dan kuna aikata zunubi ba, da Allah ya halicci waɗansu halitta da za su rinka aikata sabo, za su rinka aikata zunubi, su nemi gafara Allah ya gafarta musu. Saboda haka kada a wato a aikata zunubi kada ya sanya ka ɗebe ƙauna daga rahamar Allah. Shi kansa wato wani saɓon buɗe maka ƙofar ɗaukaka ne a wajen Allah. Shi yasa ake cewa abin da ya faru ga Annabi Adam da ya tuba ga Allah jalla wa ala, jarabawar da ya yi masa, matsayinsa bayan tuban da ya yi zuwa ga Allah ya fi matsayinsa kafin ya tuba. Saboda haka wani aikin da wanda yake zai zamanto na laifi zai buɗe maka ƙofar rahamar Allah fiye da wani aikin wanda yake na ibada. Wani aikin ibadar sai ka aikata shi kuma sanadiyarsa ya buɗe maka hanyar halaka. Ka aikata amma ka je kana ujubu, Kana jiji da kanka, kana mamakin kanka, ka rinka wulaƙanta bayan Allah, kana musu kallon cewar su watsatsu ne. Mutane malam ba ruwansu da sallah, ko sallar daren nan ma ta gagara. Kana tafiya kana ganin kan cewa kai kai ne kai, ka raina mutane. To wannan kaga ya buɗe maka ƙofar sabo da ƙofar nisa daga Allah. Amma wanda ya aikata zunubi yana ganin in ya shiga ma cikin masallaci yana jin kunya kamar ya nutse, cewa ta yaya za a yi ma ya zo ya tsaya gaban Allah da waɗannan mutanen kirki, shi ko gashi ga irin abin da ya aikata jiya. Yana jin kunyar Allah, yana kuka, yana cewa yanzu shi ya cancanta ma ya zo nan wajen, yana neman gafara Allah. To nan sai ya ɗaukaka darajarsa, domin ƙasƙantar da kan da ya yi sai ya ɗaukaka masa. Kaga wannan zunubin sai ya zama to ya buɗe masa ƙofar rahamar Allah. To shi yasa mutum a wato koyaushe ya zama zuciyarsa tana rataye da Allah jalla wa'ala, domin duk abin da Allah ya kaddaro maka ka karɓe shi a kan cewa daga Allah yake, kuma ka yi roƙon fatan Allah Maɗaukaki ka sa Allah ya sanya shi ya zamanto alheri gare ka. Sai ya zamanto hatta abin da yake sharri ne, kamar Allah ya kaddara maka wani laifi da ka aikata sharri ne, sai Allah ya mayar da shi ya zamanto alheri babba. To gashi nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da a ce gabaki ɗaya mu halitta ba ma zunubi, sai Allah ya halicci waɗansu halittar da za su rinka zunubi suna tuba yana gafarta musu. Saboda haka kaga ba kamar yanda a waɗansu jahilan kiristoci suke ba ne cewa ai maksudi ya zamanto an tsarkake ƙasa daga laifi. A'a, maksudi a tsarkake ƙasa daga neman rahamar Allah. Wato a tsarkake ƙasa ta hanyar samun rahamar Allah, a rinka neman gafara Allah jalla wa'ala. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Huraira Allah yadda da shi dai, qal ya ce kunna qu'udan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna zaune muna tsugune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Abu Bakr wa Umar, tare da mu akwai Abubakar da Umar radiyallahu anhu, Allah yadda da su. Fi nafar, a cikin wata jama'a. Jama'a annafar su ne wanda yake ba su kai mutum 10 ba. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min baini azhurina, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe a tsaka, wato a tsakaninmu. Fa abta'a alaina, sai yayi jinkiri a gare mu, wato ya tashi bai dawo da wuri ba har muka, wato yayi jinkiri. Fa khashina an yuqtata'a dunana, sai muka ji tsoro kan cewar wato an yanke shi tsakaninmu ne, kar wani abu ya same shi. Fa fazi'na, sai muka razana. Fa qumna, sai muka miƙe. Fa kuntu awwala man fazi'a, ni ne farkon wanda na razana. Fa kharajtu abtaghi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na fita ina neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta ataitu ha'itan lil ansar, har sai da na zo wani lambu na jama'ar ansar. Wa dhakara al haditha bi tulihi, ya ambaci hadisin da tsawon sa, ila qawlihi, har ya zuwa ga faɗin sa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idhhab, kaje, faman laqita wara'a hadha al-ha'it, wanda duk ka samu a bayan wannan lambun, yashhadu an la ilaha illallah, yana shaidawar cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, mustayqinan biha qalbu, zuciyarsa na yaƙini da ita, wato yana sakankancewa da gaskiyar wannan, fa bashirhu bil janna, kai masa albishir da aljanna. Rawahu Muslim. Wannan ma yana daga cikin ahadithur raja. Wannan ya nuna halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tare da sahabbai, da tsananin soyayyar su gare shi. Idan suna zaune tare da shi, idan yayi duk abin da yayi ba sa neman wani abu sai da izininsa. Don haka da ya tashi ya tafi, ba wanda ya tambaya cewa ya Rasulullah mu biyo ka ko makamancin wannan, tunda bai yi ishara kan abi shi ba. Wannan ya daga cikin ladabinsu. To kuma sai dadewar da ya yi sai ya sa su suka razana. Wannan ya nuna yadda suke matsayin matsananciyar soyayya gare shi da isa matuƙa wajen ba shi kariya da gudun kar wani abu mummuna ya same shi. To da kuma ya nuna matsayin Abubakar da Umar, cewa yanda aka ambaci cewa jama'a na tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce har da Abubakar da Umar ma, To kaga ka san muhimmancin wannan waɗanda suke zaune tare da shi. Kaga akwai wato waɗanda suke masu matsayi ne a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da ilimi. To kuma Abu Huraira kasancewar ya bayyana wannan falala ce a gare shi, ce shine farkon wanda ya razana kuma ya tashi ya tafi neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo alha'it, abinda ake nufi shine wato lambu wanda aka yi masa shinge da bishiyoyi. A gonakin Madina, lambunan Madina haka suke, za ka gansu an yi shinge da itace, sannan ciki wani lokaci kuma a yi shinge da bishiyoyin dabino, a tsakiya kuma akwai dabinon da inibi, da kuma a tsakankanin dabinon da inibi a nan ake yin noman yawanci kwarrai, a irin su lansir, irin lansir ɗinsu, da irin su aubergine, da kuma wani lokaci ma har alkama duk anan ake. To haka ake a cikin lambun. Yawanci zaka samu kuma wato wuri ne mai sanyi mai ni'ima. Yawanci duk lambun kuma baka raba shi da rijiya mai ruwa. To in aka shiga ciki ga sanyi ga ruwan sanyi. To ya ambaci hadisin fashahidi a cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tafi duk wanda ka samu a bayan wannan lambu yana shaidawa la ilaha illallah da yaƙini a cikin zuciyarsa, kai masa albishir da aljanna. Bi ma'ana wanda duk yayi yaƙini ya ce la ilaha illallah yana da yaƙini da gaske babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wato babu shakka. Abinda ake nufi da yaƙini almunafi lishak, mai korewar shakka, babu kokonto, babu cewa bari ka gwada ka gani haka ne. Ba a gwada Allah, ba a gwada Allah kamar yadda wani koyaushe yake ba ya ce kada ka ce zaka gwada Allah. Shi Allah kai mu'amala da shi da gaske ka gaskata shi, kar ka ce bari ka gani ko Allah ya haka din ne yanda ake faɗa. Ba a gwada Allah. In ka gwada Allah, wannan masu gwada Allah munafukai ne, munafunci ne. To duk wanda ya faɗa yana mai yaƙini, mai sakankancewa, ya ce kai masa albishir da aljanna. To domin duk wanda ya faɗa haka ɗin ya mutu a kai, to kaga wannan ya nuna mana kan cewar aljanna ta tabbata a gare shi. Allah ka ba mu rabo. الحديث الخامس والعشرين بعد الثلاثمائة، حديث ندري هدو دا 25. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص، دقى عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه، الله يددشي، أن النبي صلى الله عليه وسلم تلا قول إبراهيم، قول الله عليه عز وجل في إبراهيم صلى الله عليه وسلم: ربي إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta faɗin Allah ta'ala a cikin haƙƙin labarin Annabi Ibrahim, cewa ya ce, ya Ubangiji na, hakika su gumaka sun batar da mutane masu yawa, wanda duk ya bi ni, to wanda duk ya bi ni fa innahu minni, to wannan yana daga gare ni. Wa qawla Isa, kuma ya karanta faɗin Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam: in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Allah, in ka azabtar da su to bayinka ne, in kuma ka gafarta musu to kai ne mabuwayi mai hikima. Farafa'a yadayhi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannayensa, wa qal, yace: Allahumma ummati ummati, yace ya Allah al'ummata al'ummata, wa baka, yayi kuka sallallahu alaihi wasallam. Faqala Allah azza wa jal, sai Allah azza wa jal yace: ya Jibril, ya kai Jibril, idhhab ila Muhammad wa rabbuka a'lam, je ka wajen Muhammad kuma ubangijinka shine yafi sani. Fasalhu ma yubki, ka tambaye shi me yasa shi yake kuka. Fa atahu Jibril fa akhbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima qala wa huwa a'lam. Sai Jibril ya zo masa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi labarin abin da ya faɗa, wato karanta waɗannan ayoyi da yayi da kuma cewarsa al'ummata al'ummata. Faƙala Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce: ya Jibril, ya kai Jibril, idhab ila Muhammad, je ka wajen Muhammad, faƙul, ka ce masa, inna sanurdika fi ummatik wala nasu'uk, mu za mu sanya ka ka yarda, wato za mu faranta maka a cikin al'ummarka, ba za mu mugusta maka ba, ba za mu ɓata maka ba. Rawahu Muslim. Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisin yana daga cikin abin da yake nuna rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummarsa. Kuma wannan, kun ga wannan ayoyi sun nuna a halin jalala ta Allah.
Da Annabi Ibrahim yake cewa gumaka sun batar da mutane da yawa, ya ce to duk wanda ya bi ni to yana daga gare ni, wa man asani, wanda kuma ya saba min, fa innaka ghafurur rahim. Bai ce yana cikin wuta ba, sai ce fa innaka ghafurur rahim, kai mai gafara ne mai jin kai. Saboda ko bai cancanci ko ya saba ma annabin Allah, ai Allah din halittar nasa ne, ya ce fa innaka ghafurur rahim, kai mai gafara ne mai jin kai, zaka iya gafarta masa din a haka. Haka Annabi Isa, waɗanda suka bauta masa ba Allah ba, kai ka ce ma mutane su bauta min ni da mahaifi, su bauta maka ni da mahaifi, su bauta min ni da mahaifiya, ni da mahaifiyata ba Allah ba. Yace subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, na in na faɗa ka sani, ka san abin da ke cikin raina, ban san abin da ke cikin ranka ba, kai ne masanin fake. Sannan sai ya ce in tu'adhibhum, in kai musu azaba, gashi fa sun yi shirka ne, in kai musu azaba bayinka ne, mallakarka ne, ba wanda zai tambaye ka me yasa kai. Wa in taghfir lahum, in kuma ka gafarta musu, kai mabuwayi ne mai hikima. To ka ji ma a jawo a halatta cewar ya gafarta musu saboda ɗimaucewar wannan maukifi. Allah ya ce ba zai gafarta wanda ya masa shirka da Allah ba, amma a wannan makamin na bayyana wato a sallama ma Allah da risina ma Allah, sai a bar komai gare shi. In ma ka gafarta musu, kai ne al-azizul Hakim, ba wanda zai tambaye ka me yasa kai. Tunda shari'ar mu ne aka sanya mana shari'ar, amma kai shari'a waye Allah zai sa maka kai, waye zai tsaya ya ce ga shari'ar ka? Waye zai sanya ma Allah shari'a? To haka annabi, to da wannan makami na jalala na izza shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ubangiji, ya ce Allahumma ummati ummati. Kun ga wannan ya nuna rahamarsa sallallahu alaihi wasallam ga al'ummarsa. To san da ku yayi kuka saboda duba da yaya ƙarshen al'ummarsa za su kasance, ya halin al'ummarsa za su kasance. To ku duba ku gani wanda yake da wannan ya ɗauki wannan al'umma a haka, menene zai taƙaita wajen yin dukkan alherin, wajen kawo musu dukkan alkhairi? Shi yasa sai ka ga cewar da yake cewa babu wani alkhairi da zai kusantar da al'umma ta zuwa ga aljanna face na bayyana musu, ba wani sharri da zai kusanta su zuwa ga wutar jahannama face na gargaɗe su daga gare shi. Wannan shine matukan nasiha yayin da ya shiga cikin matsayi wanda yake na tsoro, na fargaba, yana tunanin al'ummarsa ne ba tunanin kansa ba. Wannan shine asalin wato matuƙar nasiha. To wannan shine zai sanya mu mu riƙo ƙamƙam da soyayya gare shi sallallahu alaihi wasallam da kuma sunnarsa, saboda babu abin da ke cikinta sai gayan nasiha, isa matuƙa wajen nufin alkhairi a gare mu. Musamman kun ga da ya faɗi wannan, da Allah ya turo mala'ika Jibril, kuma wannan yana daga cikin wato a nuna izzar Allah. Ya san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bai ce ma mala'ika Jibril je ka ce me yasa ya ce rabbi ummati ummati yake kuka ba, sai ya ce je ka ka tambaye shi me yasa shi kuka. Ai dai ya sani, shi yasa ya ce wa huwa a'lam, kuma shi ya sani, kuma Jibril ya san ya sani. Amma saboda sarautar Allah jalla wa ala sai ce ka je ka tambayi Muhammad me yasa shi kuka. Kuma jin wannan shine zai nuna ƙarin inaya, kulawa da shi. Ya ji amma bai ce mun ji abin da ya sa ka kuka ba, sai ya ce a je a tambaye shi me yasa shi kuka. To da ya faɗa shine Allah ta'ala ya ce ka ce masa, wato bayan yayi din sai mala'ika Jibril ya je ya gaya ma Allah, sannan aka sake dawo da shi. Aka ce ka je ka ce za mu yardar da kai a cikin al'ummarka, ba za mu ɓata maka ba. To kun ga shi sha'anin hawan mala'ika Jibril da saukarsa ba tafiyar haske ba ne, balantana mu ce speed of light, gudun haske. Wannan ana magana akan gangar jiki ne. Shi mala'ika Jibril ba jiki ba ne, ruhi ne. Ruhi ko ba wanda ya san sha'aninsa. Saboda haka ba za ka sanya shi ƙarƙashin physical laws ba. Laws ɗin physics da gravity da forces da wane ne, wannan ba za su yi applying akan mala'ika Jibril ba. Haske yana ɗaukan biliyoyin shekaru daga Ƙuryar universe, babu hasken ma da ake gani. Wai ana cewa akwai wani ɗan haske da ake ɗauka ɗan burbushinsa daga Big Bang, waɗansu waves da sauransu. Amma wannan duk ana maganar madda ce, halitta ta jiki, wanda kuma Allah halittarsa da ya shine kaɗai ya san su. Jiki shine ɗaya daga cikin halittarsa ne. Abubuwa da muke gani na mata, akwai kuma abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta na rayuka, na arwah, ruhi, spirits, wanda shine kaɗai san haƙiƙanin iliminsu, wanda ya ce ba a ba mu ilimi ba sai kaɗan. An ce za su tambaye ka kan ruhi, ka ce wani ya daga cikin al'amarin Ubangiji na, ba a ba ku wani abu daga cikin ilimi ba sai kaɗan. Wato ba mu da wannan sani. Duk handan bandan ɗin da ake ta yi yanzu akan wannan physical laws, ba a shiga wannan sha'anin. Wani babi ne da Allah ya ce wannan yana daga cikin al'amarinsa, kuma ba a ba mu komai ba daga cikin ilimi. To a cikin faɗin Allah jalla wa'ala da ya ce za mu yardar da kai a cikin al'ummarka, za mu faranta maka a cikin al'ummarka, ba za mu ɓata maka ba. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen wannan, kun ga kamar suratul Duha ne, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Ubangijinka zai baka har sai ka yarda. Yace ni kuma ba zan yarda ba har sai ya zama to babu sauran ɗan al'ummata da yake cikin wuta. Shine abin da zai yardar da shi. Shine abin da zai yardar da shi. Ana shiga aljanna, shi ko yana can yana ta ceto, yana can yana ta ceto, sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa a kuma al'umman nan daidai gwargwado, wato babu al'umma wadda take nuna soyayya ga annabinta irin al'ummar musulmi. Irin al'ummar musulmi. An ce wani ba Misiri yana zaune a gidan giya, ya sha giya ya yi tatil, sai wani Kirista a wajen ya soma zage-zage har ya taɓo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi kansa, ya yi kansa, da kyar aka ɗauke shi daga shi. Ya zauna yana ta kuka, yana ta kuka. Ya ce, me ya rage mana idan har zan yi abin da zai zamanto cewa za a zagi Annabi a gabana sallallahu alaihi wasallam? Dalilin barinsa shan giya kenan, saboda an taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A buge yake tatil, amma saboda an taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya irin wannan, ya dawo hankalinsa. To duk muna jin irin wannan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tausayinsa da kulawarsa da nasiharsa gare mu. To ai dole mu tsarkake ƙaunar mu gare shi sallallahu alaihi wasallam, mu so shi fiye da komai, fiye da dukkan halitta. Wani hadisi rawahu Muslim. الحديث السادس والعشرين بعد الأربعمائة، حديث ندري هدى أشرين دشدا. وعن معاذ بن جبل، دبغ معاذ بن جبل رضي الله عنه قال، يتي كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، na kasance ina goye a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan jaki. Faqal, sai yace, ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, hal tadri ma haqqullahi ala ibadihi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ka san menene haƙƙin Allah akan bayinsa da kuma menene haƙƙin bayi akan Allah? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Nace Allah da manzansa su suka fi sani. Qala fa inna haqqallahi 'ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayi shine su bauta masa kuma kada su tarayya da komai, su kada su tarayya komai da shi. Wa haqqul ibadi 'ala Allah, haƙƙin bayi akan Allah, Allah yu'adhiba man la yushriku bihi, kada ya azabtar da wanda baya shirka da shi, Allah man la yushriku bihi shay'a, kar ya azabtar da wanda bai yi tarayyar komai da shi ba. Fa qultu ya Rasulullah, afala ubashshiru nas? Sai ce ya Rasulullah, bana yi ma mutane albishir ba? Qala la tubashshirhum fayattakilu, kada kai musu albishir sai su sakankance, wato sai su sangarce. Wannan hadisin kamar wanda muka karanta ne a farkon babin ko shi wancan akan taguwa ne ya ɗauko shi, akan ala rahlihi ko a ina muka karanta a cikin wannan babin ne ai ko muka karanta hadisin?
Hadisi na 415.
Aha, da 15, an Anas wa Mu'adh radifuhu ala rahal. Na'am, hadisin Anas ne wancan. Wannan hadisin akan jaki ne. Wannan hadisin akan jaki ne. To kun ga ya nuna tawali'u.
Yana kan jaki kuma har ya goyo a kai. Kuma ya nuna kusancin Mu'adh ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya goye shi. Akwai daga cikin malamai wanda ya tattara sunayen waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa goyon su akan abin hawansa. Daga ciki ga shi Mu'adh, ga Ibn Abbas, ga Al-Hasan, Fadl ibn al-Abbas shi akan taguwa ba, akan raƙumi. Na'am. To wannan dai ya nuna a sauƙin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana annabin Allah, shugaban al'umma baki ɗaya, ya hau kan jaki, kuma ya hau kan jakin ma kamar yayi goyo. Yanzu kamar a ga excellency ne akan babur kuma yayi goyo. Ba excellency namu ba nan. Ina nufin wanda za a ce masa a cikin al'umma excellency, a ga irin wannan. Eh? Eh. Wato amma dai wannan dai shine zai nuna mana tawali'unsa sallallahu alaihi wasallam.
Amma algatu malam, waɗannan hadisan sun yi kama da juna.
Na'am.
Bambancin dai shi ne abin hawa. A wancan ba a specify. Wannan kuma an ce jaki. Za mu ɗauka pejin ɗin ɗaya ne kawai, ruwaya ce ta bambanta.
Eh, kuma wancan hadisin Anas ne ya ruwaito, wannan ku shi Mu'az din ne da kansa ya ruwaito. Ta yi duk wannan din ne. Duk wannan din ne, sai dai Anas shi bai faɗa abin hawan ba, sai kawai ya faɗa akan arrahal, akan sirdi. To al'ada kaga jaki ba a yi masa sirdi. Sirdi a arrahal ana yi ma raƙumi ne, dan sirdin a arrahal sirdi na itace shine arrahal.
Doki ma na itace ne kawai.
Eh, doki ma na itace ne, sai dai akan yi masa haka ne. Eh. Alfadari shi ma ane masa, shi ma alfadari ane masa sirdi? Ai shi ma shimfiɗa ake irin tar jaki. Eh. To wannan hadisin yayi maganar, kuma wancan hadisin shi ya ce ma min abdin yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan min qalbihi illa harramahu Allahu ala nar. So don haka wannan sai a ɗauke shi in abin nan ne guda biyu, wancan daban na Anas, wannan kuma daban na Mu'az. Shi wannan yayi magana haƙƙi.
Amma duk Mu'az ɗin ne.
Duk Mu'az ɗin ne, duk shine mai wannan. Saboda malami ne. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi kowa sanin halal da haram a cikin al'umma ta Mu'az. Malami ne babba. Amma kuma ɗan yaro a shekaru. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, na ga yana da shekara 28, tunda ya rasu a shekara ta 18 bayan hijira, lokacin yana da ɗan shekara 36. To shekara 18 bayan hijira, kaga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, 36 ka rage 8, kaga 28 kenan. Yana ɗan shekara 28. To nan yayi maganar haƙƙin. Na'am, ya je Yaman ba, aka tura shi Yaman a matsayin alƙali kuma mai karɓar zakka. Haƙƙin Allah akan bayi, wannan ƙwarai haƙa Allah yana da haƙƙi akan bayinsa. Allah yana da haƙƙi akan bayinsa, saboda shi ya halicce su, kuma shi zai ɗora musu haƙƙi, ya ɗora musu haƙƙi ɗin. To amma bayi suna da haƙƙi akan Allah? Akwai wani wanda yake da haƙƙi akan Allah? Akwai wani wanda yake da haƙƙi akan Allah? Ba wanda yake da haƙƙi akan Allah, domin kowa mallakarsa ne, sai dai rahamarsa. Ya rubuta ma kansa ne, wato shi ne ya wajabta ma kansa, ya ce kuna da wannan haƙƙin na ba ku. Saboda haka shi kansa ma haƙƙin bayi ɗin akan Allah ba haƙƙi ne wanda shi ne ya ba su. Shi ne ya ba su. Wato kamar ka ce ma ɗanka ne, in ka tashi karatu, ni ko Madina zan kai ka karatu. Sai ka zo ka ce sai dai ya je BUK. Yace to ba ka ce Madina ba, kuma ka kai min wannan alƙawari. To haka yana da haƙƙin ya faɗi wannan, wato ka sanya shi kamar haƙƙinsa ne. To amma ai kaga ba cancantarsa ba ne, kai ne kace za ka yi masa wannan.
To shi ko Allah jalla wa ala idan yayi, babu wa man awfa bi ahdihi min Allah. Waye yafi cika alƙawarin sa irin Allah? In ya faɗa sai ya cika. To shi yasa ya zamanto haƙƙi a kansa. Ba wai dan muna da wani haƙƙi ne a kansa ba, dan mun cancanci wani abu a wajen Allah. Ba abin da muka cancanta. Domin shine ma'anar haƙƙi, abin da ka cancanta. To shine ya rubuta wannan haƙƙi cewa haƙƙinsu ne, haƙƙin bayi ne, cewa duk wanda ya bai yi shirka da shi da komai ba, to ba zai masa azaba ba, ba zai azabtar da shi ba. To shine nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Mu'adh kada ya mutane albishir. Kun ga a wancan hadisin, yayin da Mu'adh ya zo rasuwa sai ya zanta da hadisin. Amma a nan ba a faɗa ba, sai dai la'alla riwayar Muslim ta wannan hadisin, watakila a cikin riwayoyin da ya kawo zai yi ishara ga ko shi ma wannan a wannan hadisin shi ma ya yi ya zanta da shi kafin rasuwarsa. Insha Allah daga baya ma gani ko a cikin Muslim akwai. Na'am, al-hadithu sabi' wal 20 ba'da al-arba'imi'a, hadisi na 400 da 27. Na'am, kun ji shi jakin ma kamar yadda Muslim ya ruwaito shi, sunansa Ufair. Sunansa Ufair. Annabi sallallahu alaihi wasallam ababan hawansa yana sa musu suna, rigunansa yana sa musu suna, rawaninsa yana sa musu suna, sandunansa yana sa musu suna. To jakinsa, wannan jakin sunansa Ufair. Ufair. To mutum ya iya sa ma ɗansa suna Ufair? Na'am.
Amana ba za a yi. Shi fa jaki a jaki ke.
Na'am.
Ga shi dai.
Amma wannan jakin ai ya fita daga sauran jakuna da za a ce shi daban ne.
Mene bambancin sa?
Yana da
Hawansa ake yi.
Tunda manzon Allah ya hau shi.
Ba ai ya hau taguwa, ya hau abubuwa da dama.
Eh, duk daban suke. Ai duk abin da ya hau daban ne. Eh.
Wannan a hadisin Mu'az babu cewa ya zanta da hadisin kafin mutuwarsa kamar yadda ya zo a hadisin Anas. Cikin dai ruwayoyin da Muslim ya kawo na wannan hadisin, wallahu ta'ala a'lam, da alama wannan ya keɓanta da hadisin Anas ne radiyallahu anhu. Na'am.
Tare gaba ɗaya ya faɗe su.
Na'am.
A lokaci guda biyu ya ba da bayani.
Ai sai a ɗauke shi akan tunda hadisai abin da ke cikin hadisan daban ne. Na wancan na Anas shine a abin nan, man shahida an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sidqan min qalbihi illa harramahu Allahu ala nar. Wannan ko kaga an yi maganar haqqul ibadi da haqqul lahi. Na'am.
To amma ya aka sani ana ga kuma?
Na'am.
Ya aka sani kenan da
Saboda abin da hadisin ya kunsa, abubuwan biyu ne daban. Kuma wannan ba abu ne wanda yake za a ce ba zai yi takrari ba, zai maimaitu ba. A ce ai guda ɗaya ne aka rawaito shi da ma'ana, tunda ma'anar daban ce.
Eh, amma wannan hadisin da ya fi wannan an Mu'az ne. Ne shi ya kawo wannan.
Eh, shi Mu'az shi ya rawaito.
Shi ke ya faɗi.
Oh, haka ne, wato ya ambaci hadisin tunda ya faɗa. To amma ai kaga shi wancan na Anas sai aka ce ya ambace shi ta'assuman dan kai yayi laifi a ƙarshen rayuwarsa. Amma wannan kaga ba faɗa ba ko a ƙarshen rayuwarsa ne ko a farko, amma haka din ne kamar yadda ka faɗa, ai gashi ya faɗa. Tunda inda ba dan ya faɗa ba, inda ba dan ya faɗa ba, ba za a sani ba. Ba za a sani ba cikin riwaya. Am hadithu thamin wal 20 ba'da al 400, hadisi na 428. Wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya yarda da shi. An Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qal ya ce innal kafira idza amila hasanatan ut'ima biha tu'matan min ad-dunya. Kafiri, na'am, aha, hadisin albara, الحديث السابع والعشرين بعد الأربعمائة، حديث ندري هدد عشرين دبقي. وعن البراء ابن عازب، دا البراء ابن عازب رضي الله عنه الله يددشي، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، دقى النبي صلى الله عليه وسلم يتي المسلم إذا سئل في القبر، musulmi idan aka tambaye shi a cikin kabari, yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, sai ya shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah kuma Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fadhalika qawluhu ta'ala yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da waɗanda suka ba da gaskiya, suka yi imani da magana tabbatatta a rayuwar duniya da kuma a lahira. Suratu Ibrahim, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. To shine abin da ake cewa wato tambayar kabari ba wai abin da ka haddace ba, haddace za ta saka ci ba. Abin da ka rayu a kai ne. Wanda yake musulmi, wanda ya rayu akan la ilaha illallah muhammadur rasulullah, in aka tambaye shi sai ya shaida, sai ya wannan shaidar ta la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shine wannan din, Allah yana tabbatar da waɗanda suka ba da gaskiya da magana tabbatatta, shine wannan amsar zai tabbatar da su a kanta. Aga Allah ne yake yi. Wannan fitinar, wannan tambayar da za a yi ba tambaya ce mai sauƙi ba, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsananin ta kamar tsananin fitinar dujal ce. Ka san fitinar dujal mai tsanani ce, saboda shi dujal zai nemi ne ka yadda cewa shi Allah ne, ko mutane da yawa za su bi shi a haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in yana nan shine garkuwar mumini, shine garkuwar mumine baki ɗaya, amma in baya nan kowa ya ta kansa. Kaga abin ya tsananta. To ko ka shiga kabari ka tsira daga ta dujal ba, dujal bai bayyana ba kana nan, to a kabari zaka samu fitina mai ƙarfi, mai girma, mai tsanani kamar wannan. To amma maganin ta din shine wannan, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. Kuma shi yasa in an binne mutane, in an binne mumini, a tsaya akan kabarin sa wannan lokaci da ake masa tambayar. Shi yasa ake so ai ba a so ai saurin tafiya, a dan tsaya dan ya ɗebi kewa, ane masa addu'a, kuma yana jin, dan yana jin waɗanda suke sama da shi, yana jin waɗanda suke sama da shi. Domin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta yana jin a ƙarar takun faɗansu, takun takalminsu. Za a zaunar da shi a yi masa wannan tambayar. Shi yasa Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce ku zauna akan kabarina ku neman addu'a gwargwadon yadda za a yanka raƙumi a raba namansa. Kaga yadda za a yanka raƙumi a raba namansa tsawon minti nawa? A lalace. To ha gani. Domin ku in an ci sa'a an yi raba, an yi kwata, ai an daɗe.
Kuma rabi ma ana surutun duniya.
To abin da zai ba mutum, zai saya ya mutum daga tsananin wannan fitinar ta dujal ɗin kenan, da kuma cewa a rayuwar duniya kullum kana addu'a a neman tsari daga azabar kabari, neman tsari daga azabar kabari, addu'ar bayan kowace sallah, neman tsari daga abubuwan nan guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min fitnatil min azabil qabr wa a'udhu bika min fitnatil masiihid dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Wannan addu'ar guda uku, abubuwan nan guda huɗu, kullum mutum in kafin ya sallama, musamman a sallolin farilla, ya yi su. Na neman tsarinka daga fitinar, daga azabar jahannam, daga fitinar kabari, daga fitinar rayuwa da mutuwa, daga fitinar masihid dajjal. Da kuma karanta a Tabaraka, Suratul Mulk da daddare, musamman da daddare ko tsakanin magariba da isha ko kafin mutum ya yi bacci. Karanta Suratul Mulk, shi yasa sahabbai suke kiranta almunjiya, mai tsirarwa daga azabar kabari. Dan an ce idan masu azabar kabari sun zo, in masu fitina ta kabari suka zo ta kafar mutum, sai ta zo ta tsaya nan ta ce baka da hanya. In suka zo ta kai su ce baka da hanya. In suka zo ta tsakiyarsa ta zo ta tsaya ta ce baka da hanya. Wannan hadisi sahihi, hadisin Ibn Mas'ud. Haka suna da irin wannan tanadin ya kamata mu yi makanmu tun a nan duniya. Allah ka kiyashe mu daga azabar kabari. Alhadithul mu ci gaba dai ko kuwa lokacin mu? Aha. To ko biyu ba? Na'am, alhadithu thamin wal 20 ba'da 300, hadisi na 428. Wa an Anas, daga Anas radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce innal kafira idza amila hasanatan ut'ima biha tu'matan min ad-dunya. Kafiri idan ya aikata wani kyakkyawan aiki, sai a ciyar da shi wani abinci na duniya, wato wani arziki na duniya sai a bashi maimakon wannan kyakkyawan aikin da yi. Wa ammal mu'min, shi ko mu'mini, fa inna Allah ta'ala yudakhiru lahu hasanatihi fil akhirah. Allah yana wato yana tanadan masa kyawawan ayyukansa a lahira, wato yana ajiye masa kyawawan ayyukansa sai a lahira. Wa yuqibuhu rizqan fid dunya ala ta'atihi, kuma ya biyar masa da arziki a duniya saboda da'ar da yi. Hasana din tana can, kuma albarkar a wannan hasana din sai kuma ya bashi arziki. Wa fi riwaya, a wata riwaya, inna Allaha la yuzlimu mu'minan hasanatan, Allah baya zaluntar mumini wani kyakkyawan aiki ko ɗaya. Yuta biha fi dunya, za a bashi da wannan kyakkyawan aikin a nan duniya. Wa yujza biha fil akhirah, kuma ai masa sakamako da wannan kyakkyawan aikin a lahira. Wa ammal kafir, shi ko kafiri, fa yut'amu bi hasanati ma amila lillahi ta'ala fi dunya, sai a ciyar da shi saboda kyawawan ayyukan da ya aikata domin Allah a nan duniya, tunda bai da lahira ba. Hatta idza afda ila al-akhirah, har sai ya kai ya zuwa ga lahira, lam yakun lahu hasanatun yujza biha, ba zai samu wata kyakkyawar aiki da za a yi masa sakamako da ita ba. Rawahu Muslim. Tunda duk aikin a nan duniya bai yarda da lahira ba, saboda haka a nan duniya duk za a kare masa. الحديث التاسع والعشرين بعد الأربعمائة، حديث ندري هدد أشرين ترى. وعن جابر رضي الله عنه، دق جابر الله يدد شي، قال، يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم ياتي مثل الصلوات الخمس، misalin sallolin nan na farilla guda biyar, kamathali naharin jarin, kamar ƙorama ce mai gudana, ghamrin, wato mai tafkekiya, mai ruwa mai yawa, ala babi ahadikum, a ƙofar daki, a ƙofar gidan ɗayanku, yagtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, da yake wanka a cikinta a kowace rana sau biyar. Rawahu Muslim. Al-ghamru al-kathir. A wani hadisin ya zo da hadisin Abi Hurairah ya zo da ƙarin fa hal yabqa min daranihi min shay, akwai abin da zai yi saura a cikin daudar jikinsa? A ce mutum kana da ƙorama tana gudana a ƙofar gidanka, kullum in zaka fito sai ka shiga ciki ka yi wanka, kuma wato mai ruwa irin mamako tafkeke, ba wanda yake sai ka je kana kamfata ba, kawai shiga za ka yi kawai sai kawai ka kwarara a jikinka. To wannan zai bar maka wani abu na dauɗa? To haka nan ma sallolin nan biyar in ka kiyaye su, ba za su bar maka wani abu na zunubi ba a jikinka. Tsarkake ka za su rinka yi, tsarkakewa. Sai zamanto su ƙari ne kawai, su ƙari ne. Ai shi yasa ake kira su nawafil. Eh, sai kyalli, sai kyalli, sai kyalli, su ƙari ne. Amma su salawatul khams din sun riga sun wanke dukkan zunubi, saboda haka idan nafilfili suka zo sai su zamanto kawai nurun ala nur, haske ne akan haske. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.